Ana dai wata ga wata tun bayan juyin mulkin jamhuriyar Nijar da kuma neman sasanci da ake neman yi tsakanin ƙasar ta Nijar da kuma ƙasar ta Najeriya. Halin da ake ciki dai, gwamnatin Nijar na yunkurin datse ruwan dam ɗin da ke gagazowa zuwa ƙasar ta Najeriya domin samar da ingantaccen wutar lantarki. Jamhuriyar Nijar ta ce cewa tabbas abin da Najeriya ta mata kwanakin baya gurin datse mata wutar lantarki, wannan ya ƙara koya mata darasi, ita ma ya zama dole ta samar da nata wutar lantarkin domin sanya ƙasar tata a cikin haske, tunda wutar lantarkin yarjejeniya aka yi tun kakanni da iyaye, amma kuma gwamnatin Najeriya ta saba wannan yarjejeniya duk da makudan kuɗaɗe da gwamnatin Nijar take biya a matsayin wutar lantarkin da Najeriya take bata. Sai dai kuma kazalika za dai ku yadda wasu a Najeriya suka fara bayyana kan cewa kamata a samu gwamnatin Nijar a sasanta, domin matuƙar suka datsa wannan ruwan da ke zuwa Najeriya, tabbas wutan Najeriya zai iya shiga cikin tsalla-tsalla. Haka kuma zalika dai masu sauraro, za dai ƙara jin irin yadda gwamnatin Nijar din ta bayyana kan cewa za su matsa da fursunoni, za a sauya wa fursunonin ƙasar mazauni a gidan yari saboda cunkoso da ke ƙara addabar yankunan. A kuma zalika dai za dai ku da ƙungiyar ECOWAS ta tura da wakilai akalla sama da mutum 40, ta tura su Togo domin sanya ido a zaɓen da za a gudanar a ƙasar ta Togo, saboda kar a yi munamuna da kuma makudi tare kuma da gudun kare tarzoma. Masu sauraro, sai ku gyara zama tsaf domin jin cikakkun rahotannin har ƙarshe. Amma idan wannan shine farkon zuwan ku wannan tasha, za dai mu so da ku danna mana subscribe da kuma danna mana ƙararrawan sanarwa kamar haka. Ga dai cikakkun rahotannin. A dai yunkuri da kuma ƙoƙari gami da ci gaban Abdurrahman Tchiani domin ganin an samar da ingantaccen wutar lantarki a jamhuriyar Nijar, an fara wayan baya zuwa baraji Kandaji Dam, wanda ake sa ran cewa za ci gaba da aikinsa, wanda aka fara aikin tun a tsohuwar gwamnati, wanda kuma ke sa ran za ci gaba da gudanar da aikin domin samar da ingantaccen ruwa a jamhuriyar Nijar, wanda zai ba da damar a samar da ingantaccen wutar lantarki, wanda kuma wannan samar da wutar lantarkin hakan shi zai ƙara ba wa kamfanoni sha'awar shigowa cikin jamhuriyar Nijar domin ƙara gina kamfanonuwa wanda al'ummar ƙasa za su mora kuma kazalika su amfana. Sai dai kuma aka yi duba ta wata ɓangare, ci gaba da wannan aiki zai iya ba wa ruwan ƙasar ta Najeriya ta Kainji Dam matsala, duk da irin ruwa da Najeriya take da shi, amma kuma ruwan take samar da wutar lantarkin ta yana gazazowa ne da ƙasar ta jamhuriyar Nijar. Matuƙar idan Nijar suka ci gaba da aikin dam ɗinsu, to fa hakan zai iya ba wa ruwan Najeriya matsala, wanda kuma wutar Najeriya za ta iya shiga cikin tangal-tangal. Sai dai kuma gwamnatin Nijar ɗin ta bayyana kan cewa za ta yi hakan ne ba wai don musguna wa 'yan Najeriya ba, za ta yi hakan ne domin gudun walakanci, ita kuma kazalika ita ma ta tsaya da kafafunta, domin abin da ya faru na sanya su ado na tsawon watanni da dama da gwamnatin Najeriya ta yi gurin datse musu wutar lantarkin da take ba su, duk da dai wannan wutar lantarkin suna biyan makudan kuɗaɗe kafin ake ba su ita. Kuma kazalika yarjejeniya aka yi tun a zamanin kakanni da iyaye akan cewa Najeriya za ta gina dam, Nijar ta yi haƙuri, za a gina dam a Najeriya in ya so a samar da ingantaccen wutar lantarki a Najeriya wanda za a dinga ba wa Nijar ɗin. Hakan Nijar ɗin ta amince ba don an fita wayo ko dabara ba, don dai kawai ta ɗauki Nijar da Najeriya a matsayin 'yan uwan juna, amma kuma ya juyin mulkin da aka yi abin ya sha bamban. Shin masu sauraro, kuna goyon bayan a ci gaba da aikin baraji Kandaji da a jamhuriyar Nijar domin samar da ingantaccen wutar lantarki, ko kuma a kawai kuna ganin kamata Nijar ɗin su ci gaba da haƙuri, Najeriya su ci gaba da ba su wuta? Fursunoni a Nijar za su samu sauyin matsuguni, za su samu sauyin mazauni saboda cunkoso a gidan yari. Mahukunta a jamhuriyar Nijar sun bayyana shirinsu na ƙoƙarin sauya fursunoni mazauni bayan da suka yi bore a gidan yari na jihar da ke jihar Maradi a ƙasar ta Nijar. Mahukunta a jamhuriyar Nijar sun fara nazarin kwashe fursunoni 114 da ake zargi daga aikin ta'addanci daga gidan yarin garin Maradi zuwa Yamai, a daidai lokacin da wasu fursunoni suka gudanar da bore saboda cunkoso a gidan kurkukun. Mai shari'a Adamu Garba shine babban mai shigar da ƙara na gwamnatin reshen jihar ta Maradi, ya yi mana ƙarin bayani game da makomar 'yan ta'addar. Gidan kasan na ƙara cika ne saboda 'yan ta'adda da ake ƙara kamawa, waɗanda yau da watanni huɗu su 98 ne, amma yanzu sun kai 130. Sannan abin takaici, ba ma iya musu shari'a a nan Maradi sai a garin Niyami inda ake da kotun yaƙi da ta'addanci. Wannan ita ce babban matsalar da muke fuskanta, amma a 'yan kwanakin nan an ɗauki wannan ƙuduri na mayar da su garin na Niyami. Yanzu muna da 'yan kaso 632, inda aka kwashe 'yan ta'adda akalla sama da mutum 114. Za mu koma 500 da 'yan kai a cikin gidan yarinmu. Dama 'yan gidan yarin ne ya ɗauki 'yan kaso, ya ɗauki 'yan kaso 'yan gidan kurkuku mutum 353. Ina sa ran cikin kwanaki masu zuwa 'yan kason namu za su rage cunkoso, kuma kazalika su ma dai za su samu hanyar da za su bi domin ci gaba da shakar 'yanci, domin tara su da kuma wannan tarin cunkoson da aka yi. Tabbas abin da yana ƙara ta'azzara, kuma kazalika yana ƙara barin baya da ƙura. Matuƙar in aka ci gaba da musu haka, to fa tabbas abin zai iya haifar da wani kakan gida gida. Ƙasar Faransa ta ce dole ne Rwanda ta kawo ƙarshen goyon bayan da take baiwa 'yan tawayen Congo. Shugaban Faransa Emmanuel Macron ya ce dole ne Rwanda ta kawo ƙarshen goyon bayan da take baiwa 'yan tawayen M23 a gabashin Jamhuriyar Demokaradiyyar Congo tare da janye sojojinta daga ƙasar. Yayin wani taron manema labarai tare da shugaban Jamhuriyar Congo Felix Tshisekedi, Macron ya ce suna adawa da duk ƙasar da za ta haifar da rashin zaman lafiya a kowace ƙasa da ke nahiyar Afirka da ma Turai. Shugaban Tshisekedi ya yi maraba da goyon bayan Faransa ga ƙasarsa, yana mai cewa wannan ya nuna ƙarara cewa ƙasarsa za ta iya dogaro da Faransa wajen tabbatuwar zaman lafiyar ƙasar ta. Ya ƙara da cewa gwamnatin Kinshasa za ta bullo da sabon shirin tattaunawa da takwarata ta Kigali, amma sai in dakarunta sun fice daga Jamhuriyar Demokaradiyyar Congo. Bayan shafa shekaru 8 ana zaman kwanciyar hankali, 'yan tawayen M23 galibin 'yan kabilar Tutsi sun sake ɗaukar makamai a ƙarshen shekara ta 2021, inda suka ƙwace yankuna da dama na lardin Kivu ta arewa da ke gabashin Congo. A cewar Jamhuriyar Demokaradiyyar Congo, rahoton Majalisar Ɗinkin Duniya da kuma ƙasashen yamma ya nuna mata cewa makwabciyar Rwanda na goyon bayan ƙungiyar M23. Shugaban ƙasar Rwanda Paul Kagame da ya daɗe yana musanta wannan zargi, amma ya ce yana tausaya ƙungiyar M23 ne kawai, sai dai ya zargi Jamhuriyar Demokaradiyyar Congo da goyon bayan mayaƙan Hutu da ke da adawa da gwamnatinsa. Dubban mutane suka rasa matsugunansu a faɗan baya-bayan nan, inda kiyasin Majalisar Ɗinkin Duniya na ƙarshen shekara ta 2023 ya nuna cewa kusan mutane miliyan 7 ne suka rasa matsugunansu a Jamhuriyar Demokaradiyyar Congo, ciki har da miliyan 2.5 a lardin Kivu da ke arewa. Wanda kuma suna ganin cewa ba tabbas wayannan abubuwa matuƙar idan ba san hanyoyin da za a bi domin shawo kansa ba, to fa tabbas hakan ba fa lalle ba ne ya haifar da ɗa mai ido. Don fa hakan ba fa lalle ba ne ya haifar da irin abubuwan da ake so a ƙasar. Sauraro dai sai ku bayyana mana irin naku ra'ayoyin akan irin abubuwan da kuka fuskanta akan wannan rahoto da muka samu nasarar zakulo muku su a daidai wannan lokacin. Kana dai zuwa an jima muna ɗauke da wasu rahotanni kai tsaye daga yankin Afirka da kuma irin abubuwan da ke gudana, musamman ma dai a juye mulkin da ya yawaita a ƙasashen yammacin Afirka ta yamma, da kuma yadda ECOWAS ke iya nata bakin ƙoƙari domin ganin ta shawo kan irin matsalar taɓarɓarewar tsaro da ke addabar yankunan Afirka ta yamma, kamar yadda ECOWAS ɗin da ta bayyana.